Kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya, a yau M Kano TV ta yi tattaki wato har garin Abuja, Gwagwalada. A yau ga ma a misali za mu ce Farm Center, wato gidan waya a cikin garin Gwagwalada. A yanzu gani ga ciyaman na wannan kasuwa kamar yadda kuke kallo da su. Ciyaman, masu kallo za su so su ji sunanka da wa muke tare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai sunana Muhammad Sagir Sani, chairman na masu sai da waya Gwagwalada Phone Sellers Association. So ni mutumin garin Kano ne a Nasarawa Local Government, Dawakin Dakata. So a nan aka haife ni. Na je makaranta a Dakata Special Primary School. Na yi makarantar secondary school a Ɗanwere Junior Secondary School kenan, wacce take Nirot. Na yi senior secondary school a Stadium, wacce take Sabon Gari. So na kuma dawo nan na yi High Islam da take nan, specialist for na yanzu, amma yanzu dai sun tashi daga wurin. So sai kuma yanzu muke ci gaba da karatu na gaba da secondary.
Ciyaman, abin mamaki ga ka a cikin garin Gwagwalada kuma ga ka har kai ne ciyaman a cikin wannan kasuwa.
Na'am.
Kuma mun ga ga shaguna da yawa, ga masu tebura tebura da yawa.
Na'am.
Ko ciyaman zai iya bayyana mana irin daga kafo wannan kasuwa zuwa yanzu irin ci gaba da kuka samu a wannan kasuwa?
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun fara sai da waya a gurin nan ina jin ba mu fi mu bakwai ko takwas ba. So a yanzu haka a cikin ƙaramin ci gaba da muka samu muna da membobi sama da 200 da wani abu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da lokacin da muke sai da waya muna sai da waya ne a hannu. So har Allah ya ba mu dama, in ka kalli nan gurin za ka ga rumfa ce, da umbrella ne muke sawa a nan mu zauna. Da muka fara girma muke kasa wayar akan benci. So har muka kawo idea cewa mu fara yin show glasses. Muna zuwa muna siyo wayoyin wasu daga Lagos, wasu daga nan cikin Abuja, har kuma muka gane cewar mu dinga zuwa Kano muna siyan kaya. To a yanzu dai gaskiya mafi yawancin mutanenmu suna siyan kaya, wasu kuma ana turo musu daga waje. So ina jin wannan shine kaɗan daga cikin ci gaban da muka
To ciyaman, wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwa?
So alhamdulillah, ita ƙasar rayuwa ba ta rasa ƙalubale kala-kala ba. More especially yanzu dai gaskiya alhamdulillah. A da baya mun gamu da ƙalubale kala-kala. Dan a cikin ƙalubalen da muka gamu da shi akwai lokacin ma da aka ce ba a son ganin mu gaba ɗaya a nan gurin. Dan in ban manta ba sai mun tsallaka titi mun je wani wuri za mu yi meeting duka. To amma a kullum abin da muke gaya wa Allah, Allah idan akan gaskiya muke kafi mu sani. Idan kuma akan ba daidai muke ba kafi mu sani. Su waɗanda suke ganin mu muna kan ba daidai ba, idan ba akan ba daidai muke ba wata rana za su gani, idan kuma akan daidai muke za su gani. Gaskiya wannan ƙalubalen ya tsayar mana da abubuwa da yawa. Dan at least ƙalubale ma na gaba wanda ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, akwai wani lokaci da aka dame mu da sai mun tashi rusau haka da sauransu, wato demolition kenan. Muka yi tattaki zuwa wajen masu mulki na lokacin na garin nan, dan ba sai na faɗi suna ba. So abin da suka ce mana, ai gurin na siyarwa ne, idan muna da kuɗi mu siya mu biya. So mu a wannan lokacin gaskiya maganan nan ta mana ciwo sosai, saboda inda a ce siyan za mu yi ai za mu nemi masu siyarwar mu siya. So kaga wannan ma ƙalubale ne.
Gaskiya.
Sai kuma ƙalubale na gaba shine gaskiya muna buƙatar guri da yafi wannan. Idan ka kula nan mutane ne, nan mutane ne, kowanne glasses in ka kula banda shaguna za ka ga glass ɗaya na ɗaukan wajen mutum uku ko huɗu suke attachment a wannan glass ɗin. So inda son samun mu ne muna buƙatar gwamnati ta shigo cikin lamarinmu saboda mu samu kasuwa wacce za ta yalwata, kowa ya samu wurin zama nashi.
Kun taɓa bibiyar gwamnati akan ta ɗan shigo ta taimaka muku, ko kuma wannan karo ne na farko wanda kuke neman ta shigo ta muku?
Eh, mun nema a gwamnatocin baya, don har da abin ma ya ci tara sai muka ɗauko wani tsari mu a kankin kanmu, muka sa ma tsarin suna wai ko ta kwana. Mukan ɗan tara wasu kuɗaɗe saboda ko da an nan dai ka san federal ne, ko da an zo an ce ku tashi, so muna da ɗan abin da za mu iya nunawa, ko da banki ne su ba mu loan ko kuma wani abu, muna da abin da za mu yi don mu nemi gurin da za mu zauna.
Haka ne.
Dan yanzu ka kula yawanci duka matasa ne yaran da suke kasuwanci a nan gurin.
Haka ne.
Wasu sun yi aure a nan, wasu sun yi gida, wasu sun yi waye. To yanzu a ce matashi wajen mutum sama da 200 Yana neman abinci lokaci ɗaya ya rasa, kaga akwai babbar matsala. So shi yasa muke roƙon gwamnati, kuma mun kai dai ƙoƙon baranmu, amma muna ƙara roƙon gwamnati
da ta shigo
ta shigo wannan lamari namu don ta tallafa wa waɗannan matasa, saboda rashin sana'a babbar illa ce, ba ƙaramar illa ba a wurin al'umma.
To, ciyaman kenan kuka ji mu da shi na wannan kasuwa, kamar yadda muke kewaye kasuwanni daban-daban a cikin wannan gari na Abuja. Wannan gidan TV M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano, muna kekewayawa kasuwanni, muna jin dan ƙorafe-ƙorafen su akan abubuwa na rayuwa a cikin wannan kasuwa. Kada ku manta kuna tare da mu. Kamar yadda kuke kallo, ciyaman ya bayani, wannan kasuwa tana tare da ɗumbin matasa kewaye da daban-daban a ko'ina. Ku ci gaba da biyo mu don ganin yadda za mu kasance a cikin wannan kasuwa. Ciyaman, mun gode da wannan.
So na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ku, ya ɗaukaka aikin ku, ya kuma ba mu nasara baki ɗaya. Na gode, Allah ya
To ciyaman, mun gode.